Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 93. Ni dai har na fara jin nauyin haƙurin da Abba ke bani, abin yayi yawa. Sai dinga ɗaura ma kanshi laifin komai, alhali mu dukanmu da mu da iyayen namu kowa yana da laifi. Mu ƙaunar junanmu ta rufe mana idanu, mun gaza ɗaukar ƙaddarar mu, su kuma ɗan su nuna mana ƙarfin iko na iyaye. Hakan yasa suka tafka kuskuren raba mu ta sanadin haka komai ya faru. Bayan sun manta ilimin gaibu na Allah ne, kuma komai lokaci ne. Wannan su ne suka taka rayuwa a cikin rayuwarmu. Fata Allah ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. Yana da kyau iyaye su kula da wani abu ɗaya tak. Duk lokacin da 'ya'yanku suka zo da wani abu wanda ba ku son shi, kada ku tsawwala wajen ƙin wannan abun. Ku nemi zaɓin Allah, domin ba wanda ya san ilimin gaibu sai Allah. Allah ya sa mu dace, amin. Ya kamata a zo a kai ta ɗakin mijinta. Zainab tun jiya na so a kai ta, ana gama walima. Sai dai na tsorata da abin da ya faru. Yanzu ma abin ban niyyar kai ta yau ba. Su Hamza sun ce a kai ta a bar ma Allah komai. Ya kamata yaya a yi haƙuri, insha Allah ba abin da zai faru sai alkhairi, cewar Ummi. Allah ya sa. Hussein, na'am Abba. Ya kamata ka ƙara tsaro a gidanka, sannan ku lazumci karanta Suratul Baqara. A koda yaushe tana maganin miyagun mutane da aljanu. Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Amin. Insha Allah za a yi hakan Abba. Allah ya sa. Allah ya muku albarka baki ɗayan ku. Amin muka amsa. Za ku iya tafiya yanzu, sai a tafi a kai ta gidanta. Da haka muka tafi, sai jin daɗi nake a raina. Sai nake ganin lamarin kamar a mafarki. Rayuwata ta saitu. Komai yayi daɗi. Yau Abba ke kira na ‘yarsa, ikon Allah. Lallai kam komai ya farko zai yi ƙarshe. Ba abin da ke dawwama, komai yana da lokaci. Muna zuwa kowa ya hau fakin, wai suna dawowa kai ni za su tafi gida. Ni dai ina ta kallon ikon Allah. Su Zuwaira ‘'yan anka su ma duk sun shirya kayansu. Anta Mubaraka ta gama haɗa man kayana. Waje ɗaya ƙarfe 2 daidai iya ta ke ce mu fito za a tafi. Nasiha mam ta mana sosai mai ratsa zuciya. Har ƙwalla sai da na yi, Anti Murja ta kama ni muka shiga cikin mota. An kawo wadatattun motoci. Kowa sai da ya shiga, ya ta riƙe tuƙa motar mu muka tafi. Sai dai kai na rufe yake da gyale, ba inda muka sauka sai gidan ya Taufik da ke cikin Malali. Ina ji an tsaya na gane an iso. Wani annashuwa nake ji a raina. Wai yau ni ce a cikin gidan ya Taufik matsayin matar auren shi ta sunna. Farin ciki nake ji, godiya kawai nake ma Allah Subhanahu wataala. Kama na Baba Hindu ta yi da bismillah a bakina. Muka shiga cikin falo, komai ina ganin kasancewar gyalen da na rufe fuskata da shi mai shara-shara ne, sai yabawa nake da ni'imar da Allah ya mani, wadda ko a mafarki ban taɓa kawo ma raina zan samu cikar burina ba. Saman upstairs aka yi da ni har cikin bedroom. Bismillah ɗauke a bakina na zauna gefen gado. Ina sauke ajiyar zuciya mai ɗauke da tsantsar farin ciki wanda ban san adadin shi ba. Ƙamshi ke ta tashi mai sanyin shaƙa, sai ya haɗe da na jikina ya ba da wani irin ƙamshi mai saka nishaɗi a cikin zuciya. Alhamdulillah, yau ga mu a gidan Aminatu, Allah ya sa albarka, in ji Baba Hindu. Amin duk suka amsa, nan suka shiga a cikin gidan suna ganin tsarin shi room by room. Har gadin da ke baya sun je, suna dawowa suka hau cewa, "Kai Aminatu, gida yayi kyau gaskiya. Matar Attiku Taufik, komai ya tsaru, masha Allah." Imana, daman sun iya zama su tsara gidansu, amma idan aka sa su aiki ba su yi ma mutum irin nasu. Wata abokiyar wasa ta Bilkisu ke cewa haka cikin siffar zolaya. Ni dai ban ce komai ba, sai smiling da nake ina jin daɗi a raina. Anta Aisha da Little Mejo sai Aira suka shigo cikin bedroom ɗin da muke ciki tana mana barka da zuwa. Yanzu dadan Aira ya ce, "An kawo ki, sannun ku, wallahi ai ni jiya da ciwon kai na kwana. Allah ya raba mu da fitina." Amin muka ce. Riƙo Aira ne ta zama budurwa. Za su yi shekaru 10 a duniya, ikon Allah. Tsakanin auren ya Taufik da ya Tarik akwai tazara sosai. Komai lokaci ne, kuma komai bai wanzuwa sai lokacin da Allah ya ɗibar masa ya yi. Sai sha'awar su nake yi a raina. Aminatu, ya kamata fa mu tafi, kin ga har 3 ta taho. Kuma akwai nisa, ba mu son mu yi dare tunda an gama komai. A'a anti, dan Allah ku bari ku ƙara kwana. Gobe sai ku tafi, na roƙe ku. Ina za mu ƙara kwana? Nan gidan mana dan Allah. Na yi maganar a shagwaɓe kamar zan yi kuka. Har na fara jin tsoro, ban so su tafi su bar ni. Ku gane mini yarinya, sai mu zo gidan suriki mu yi kwance. Dan Allah Aminatu ki rufa mana asiri, wannan kayan kunyar ba da ni ba wallahi. Haba anti Mubaraka, kunyar ya Taufik zaki ji? Kuma ba babu Hinda baki ce komai ba fa. Ni in kika bari ma na magana, mauje ki zan yi. Kowa ya huta sakarcin banza da na wofi. Shiru ne ina ganin ikon Allah, kowa ya haye koman kamar za su cinye ni ɗanya. Dole na yi shiru, sai dai zuciya ta ke ta bugawa kaɗan kaɗan. Ina gaya ma Allah duk na tsure. Sallamar ya Taufik muka ji shi da ya Tarik, sai murmushi yake, ni kam na ɗaure fuska, wai dole a bar su anti su ƙara kwana.
Yaya, dan Allah ka ce su ƙara kwana, gobe sai su tafi. Ina kallon shi yana aika mana wani irin kallo ta ƙasa ƙasa. A zahiri ko murmushi yayi ya ce, "Anti, ku kwana mana, gobe sai ku tafi, kun ga yamma ta gabato, kada ku yi tafiyar dare. Kai ma baka da aikin yi kamar ta kenan. Ku tashi Zainab, Rahima, mu tafi." Bin su na ina, "Dan Allah anti Aminatu, kada ki bar ɗakin nan, ko ma ki zauna. Yau kowa zai tafi, zan saba maki. Zan saba maki. Baccin auren gida ne da ba kwananki biyun nan ma a gidan miji zaki yi shi ba. Zan saba miki wallahi." Anti Murja ke ta faɗa. Zama na ina kuka, a hankali suka fita, sai kuma ta dawo ta ce, "Ke Fatima da Aisha, ku taya zama zuwa yamma, kuma na san 'yan unguwa za su shigo maki. Duk wanda kika gani da haka ya fara, da sannu zaki saba." To suka ce. Fita ya Taufik ya da Fatima, ban san abin da za su yi ba. Kuka na hauyi, Anti Aisha matar ya tare ke bani haƙuri. Miƙewa na ina hangen su ta window, na ga Fatash na ba su souvenirs da wasu ledoji, da haka kowa ya shiga mota, ina jin ba daɗi a raina. Har mai gadi ya buɗe masu gate suka tafi, har da siya Taufik suka yi gidan mom. Dawowa Fatash ta ita ko sai ƙara tsorata ni take yi da iskanci. Anti Aisha ke bani hope tana ma Fatima faɗa. A haka hankali na na fara sakewa. Ƙarfe 5 suka miƙe za su tafi, na riƙe su na ce, "Wallahi sai dai mu tafi tare. Wallahi baki da aikin yi Aminatu, ta ya zaki bi mu ba da izinin mijinki ba? Ki bi sannu, kada ki fara kwasar zunubi, ba ruwanmu." Mai cewa ne na ce, "Dan Allah amma ku bari su dawo sai ku tafi." Suwa? A sanyi na ce, "Ya Taufik." Shikenan, sai lokacin na ji dama dama. A raina aka yi ta ‘yar fira fira. Kira zuwa ranai tana ɗagawa na ce, "Kun tafi?" "Imana, har mun wuce Zaria, mun ɗauki hanyar Malumfashi. Allah ya tsare, sai mun yi waya." Kashe kiran nai. Sun kai ina? Malumfashi na ce masu, nan aka yi ta fira. Har dariya nake yi, musamman Fatash da ke mana sharri. Kalar rahoton da na yi a baya da muna school. Har 7 suka yi sallah sannan na shiga wanka. Na shirya jikina, material gown Fatash ta fiddo mani. Na sanya kamar an zana ni, haka na koma wani kallo ta watsa man. Na watsa mata na ce, "Wallahi Fatash, ki ji tsoron Allah. Wannan ɗinkunan da kika saka aka yi mani sun matse da yawa. Wallahi mijinki ya ce a maki matsatsin kaya, ba ruwa na wallahi. Umarni na bi." Dariya ta ci gaba da yi, a raina ina mamakin ya Taufik. An ce mashi ba zan dinga sawa ina fita ba, zai sa a mini wannan rashin arzikin. Shafa lotion na fara, Fatash na gyara mana gashi na. Ana fira har na gama shiryawa, sai da suka ƙara turare gidan da ƙamshi. Ana gama isha'i suka shigo. Su biyar, ya Samir da ya Tarik, sai Usma, sai Usama da Haidar ɗan Anti Murja. Shi ko gogon naku sai washe baki yake. Falon ƙasa muka same su, sai kallo na yake, amma na gyale gyale, sai dai bai da mararraba da ban sa komai ba. Zolayar mu suke yi ana ango an sha ƙamshi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Shi ko sai amin yake cewa yana murmushi. Sun jima ana wasa da dariya sai ƙarfe 9 sannan ya Tarik ajiye ledoji bisa center table suka miƙe. Shi ma kamar jira yake ya miƙe yana masa rakiya. Raɗa Fatash ce mani ban san na zaro idanu waje ba. Mai da hankali ki ruɗa man amaryar tawa, Fatash. A kunyace ta wuce, ni dai na kasa komai, kuma kamar ya san iya shege take mani. Wai yau zan gaya masu. Ina jin tashin motocin suka tafi, jikina yayi liƙis. Addu'a kawai nake yi a raina. Shigowar shi na ji a razane na ɗago kaina na kalle shi. Rufo ƙofar ya zo gabana ya duka ya kama hannuna ya ce, "Welcome to my world, my wife." Murmushi nai wanda bai kai zuci ba, na ce, "Thank you." Ɗan sayar da kanshi yana mana wani irin kallo mai kashe jiki da duk wani kuzari ya ce, "Love you, my wife." Murmushi na kuma yi, ban ce komai ba. A hankali ya placing soft hand ɗin shi saman fuskata yana shafawa cikin so da ƙauna. Sannan ya zauna bisa kujerar da nake zaune, ya ɗago ni aza ni saman cinyarsa. Ya ɗora haɓarsa bisa shoulder ɗina, ya hura min iska a cikin kunnena har sai da na ɗan noƙe kafaɗata kaɗan, jin wani irin abu da ya tsarga mana cikin kaina. "Baby na, mu je mu yi wanka sai mu yi dinner ko?" A hankali ya mara raɗa, sake noƙe kafaɗata ne alaman a'a. "Why?" Ya ce da ɗan ƙarfi. Ni dai na gaza magana, amma jina nake kamar bisa ƙaya. Duk touching jikina da ya Taufik zai yi, sai tsigar jikina ta miƙe. Wani yanayi nake ji na daban wanda ban san ya zan misalta shi ba. A ƙasan zuciyata kuwa daɗi nake ji na musamman ganin yau ni ce na mallaki ya Taufik ɗina. Sai dai kuma a zahiri kana kallo na ka san ina tare da tsoro, sai dai ba mai yawa ba. Kiss ɗin da ya fara yi min a kumatuna zuwa kunnuwana da wuyana shi yasa na dawo duniyar tunani. Ban san na ƙadaddabe shi ba kamar zan koma jikinsa. Abin mamaki sai ma ƙara manna ne a ƙirjinsa tare da zukatanmu ke ɗan ba da sauti, kasancewar ƙirjinmu na manne da na juna, musamman na Fulani na da ta kusa bayyana don rabin su ma na bayyane. Ina ƙara ganin haka na ƙara lafewa ƙirjin nasa. Shi kam ya lumshe idanun shi yana shafa bayana da tafin hannayensa. Ni dai na yi shiru, kunyar shi ma nake ji.
Mun jima a haka sannan ya fara ƙoƙarin ɗago ni, ni kam na ƙi sakinsa, wai dan kada ya ga na fulanin nawa da rabin suke waje, ina jin kunya. Da ƙyar ya ɗago fuskata yana kallo na, muna haɗa ido na rufe nawa kasancewar idanun shi da suka kaɗa zuwa ja. Sai dai ba sosai ba. Numfashin mu ke haɗuwa da na juna, jin ƙamshin wani abu na yi mai daɗi, na daɗin gaske, sai dai ƙamshin ya fi kama da na sweet ɗin. Irin taste ɗin tamtam mai daɗi ya gauraye man baki. Da sauri na ware idanuna, sai dai bakinmu na haɗe da na juna. Yana ma lips ɗina da harshe na wani irin sarrafawa mai birkita lissafi da hankali. Komai na gaza, sai dai jikina ya fara ɗaukar shabar kaɗan kaɗan. Neman ƙwace kaina nake, ina ɗan juya harshe na cikin nasa bakin, sai dai ya zama kamar ni ma ina wani irin abun ne na daban. Sake kama lips ɗina yana sauya salo, bakam na kamar ma marar gaskiya. Addu'a nake yi a raina. Na san yau dai sai Allah zai raba ni da ya Topic. Dan illar auren tazuru kenan, abin sai haƙuri. Sauki na ɗaya ban sallah, shi yasa nake ɗan daurewa. Amma ina shakkar haɗuwata da ya Topic, yanzu ma ban san ya zan yi da shi ba. Kafin a kai ga wannan fagen mun jima sannan ya saki nawa lips ɗin. Muryar shi na gamewa ya ce, "My life, mu je. I'm out of my world, please." Nan da nan na fara mayar cewa ji na ya sunkume ni. Muka yi sama, ni dai zuciyata na duka kaɗan kaɗan. Bisa bed ya shimfiɗe ni, ya mani rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Cool kiss ya saka min a hankali ya ce, "I'm coming." Bai jira cewa ta bai fita, sauke ajiyar zuciya na ina ji na wani iri. Na shiga sabuwar rayuwa mai wuyar fassarawa, mai tarin fargaba a gun kowace amarya, musamman budurwa da tafi kowa tsoron wannan rana. Yau dai na tsinci kaina cikin ta, ban san ya zan kasance ba. A hankali na zauna, na koma can jikin kan gado. Ina gyara rigata tare da ware kallabina na rufe jikina. Na makure kamar mareniya. Ina jin shigowar shi tare da rufe ƙofa. Ƙaton tire ne ya ajiye bisa stool, ya hawo saman gadon, fuskar shi ɗauke da tsadaddan murmushin da ke yawan tafiya da imani na. Ya janyo ni jikin shi ya ce, "Baby na, tashi, tashi in miki wanka. Na san kin gaji da yawa." Da sauri na ɗago kaina ina maimaita waye mani wanka. Da girma na kan ban yarda. A zahiri na ce, "Na yi wanka." "Yes, I know. Ina son in dinga yi wa matata wanka da kaina, ko da kin yi sai na canza miki wani. Wanda ma ki bari daga yau wannan aiki na ne, understand?" Mare da cewa ne ina son in yi magana, baki na yi nauyi. Kasancewar ya kafe ni da na kallo, sai na rasa ma yadda zan yi. Mai da kaina na bisa ƙirjinsa, na kwanta ina jin ƙwalla na taho ma. Ta ya zan zauna yi ta min wanka sai ya ƙare min kallo don yana mijina? Allah ba zan yarda ba. Na ce, Ba za ki yarda da ni ba. Wankan mana." Na samu kaina da furtawa. Na ji inda baki so, ni kuma ina buƙata. Kullum ke zaki na mani, kin ji? Tashi mu je, zafi nake ji. Waro idanuna ne waje ganin ya dira bisa gadon yana kamo ni. Na ki tashi, Allah ya sani ban san taya ma zan fara ma ya Taufik wanka ba. Ya zan yi? Fisgo ni yayi ba na faɗa ƙirjinsa yana tsaye gefen gado. Ni ma tsayen ne amma bisa gado, kallon juna muke yi. Ya ƙara ɗauka ta sai bathroom ya rufe ƙofa. Dire ne ya tsakiyar bathroom ɗin mai yalwa da faɗi. Duk da ina cikin firgici sai da na kalle shi, tsaruwar shi har da glass na 'yan gayu, irin mutum ke shiga yi wanka, masha Allah yayi kyau. Jina ya fara zuge man zip ɗin rigata. Da sauri na riƙe hannun shi ina langabar da kai kamar wata ƙaramar yarinya. Na ce, "Please, sorry, na yi wanka fa." Shi ma kwaikwaya ta yi ya ce, "A'a, ina son in yi wanka da matata." Yayi da magana yana murmushi, ci gaba da jan zip ɗin yayi. "Ya Taufik, tsaya ka ji dan Allah." Kallo na yana ɗage mani gira ɗaya. Alamun yana jina kuma bai fasa jan zip ɗin ba. Har ya zuge shi fara kare ƙirjina ne. A dabirce na ce, "Kaga dai ni na yi wanka, amma tunda ka ce dole sai na sake yi, ka fita sai in yi da kaina." Idanuna sun yi rarrau, na yi niyyar magana. Na ji idan na fita ba zan kuma dawowa ba, tunda ke baki so in maki da kaina, ni ki mani, kin ga sai in yi tafiya ta ki naki. Mamakin ya Taufik kawai nake, ya aje komai, kunya ta ma bai ji, har yake cewa ma in mashi wanka. Ni na rasa ma abin da zan ce mashi wannan karan, sai mamakin ƙarfin hali irin nashi nake yi. Kama hannuna ya shiga da shi bath glass ɗin. A firgice na kalle shi, abin da ya ƙara firgita ni daga shi sai boxers da singlet. Da sauri na rufe ido na, zan iya cewa the first time na ga babban mutum haka. Wata irin kunya da tsoro duk suka kama ni. A firgice na kalle shi, abin da ya ƙara firgita ni daga shi sai boxers da singlet. Da sauri na rufe ido na, zan iya cewa the first time na ga babban mutum haka. Wata irin kunya da tsoro duk suka kama ni. "Open your eyes," ya ce yana jin shigar numfashin shi cikin nawa. Yana zagaye face ɗina da harshen shi. Su ma ne kawai ban ba don firgita. Wata irin ajiyar zuciya na sauke jin ya zuba mana ruwa a jiki. Kasancewar ruwan akwai ɗan sanyi, har sai da na buɗe idanuna. Ganin da gaskiya ya Taufik yake sai mun yi wanka tare. Tsoro na ɗaya, kada ya gani a halin al'ada da nake yi, shine abin da ya fi damuna. To masu saurare, A nan za mu dakata. Ni ma mu nake.
Ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.